Ilmance da arziki da talauci duk hikima ce ta Ubangiji, kuma jarabtawa ne, jarabta ne. Da lafiya da rashin lafiya duka jarabta ne daga wajen Ubangiji. An gane, jarabtawa ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce su waɗannan mutane raunana, kamar yadda manzo Allah ya ce mana, hal tunsaruna wa turziquna illa bidu'afaikum. Hal tunsaruna, shin ku yanzu ana taimakon ku ta hanyar azartawa, wa turzaquna, kuma ana azarta ku sai saboda raunananku. Haka manzo Allah ya ce, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Wannan hadisi na nan cikin Bukhari, Muslim. Duk wani mai arziki da duk wani mai ɗaukaka da ya sami ɗaukaka, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to ba a azarta su, ba a ɗaukaka su, ba a samun taimakon su illa bi du'afaikum, sai da raunanan cikinku. Shi ma wanda ya taso da arzikin da can mai raunin ne, cikin raunanan yake, sai Allah ya ɗaukako shi, ya ɗaga shi, ya azarta shi. Ko a'a, da cikin masu raunin yake, sai Allah ya ɗauko sa ya bashi mulki. Duka wannan ana yi ne, Allah na yin wannan hikimar kowa don ya san matsayin shi. Menene hikimar yin hakan? Su ainihin waɗanda suke masu rauni, waɗanda suke masu rauni, ma'anar hadisin yana nuna mana cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana taimakon ainihin bayi wasu da arzartawa da Allah yake azarta su, yake ɗaukaka su, sai da addu'ar wasu bayan Allah da ke cikinsu waɗanda suke masu rauni kuma suke da ikhlasi, waɗanda suke masu addu'a, sababinsu ne Allah yake azurta su. Akwai wani hadisi shi ma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ba don saboda tsofaffi masu ruku'i a cikinku ba, da kuma ainihin masu raunin cikinku, da jarirai waɗanda suke shan mama, da dabbobi waɗanda ba sa magana, da sai Allah ya zubo azaba ta mamaye a kanku. To saboda waɗannan tsofaffi da ke cikinku suke ruku'i, da waɗanda suke masu rauni da ke cikinku, da kuma jarirai da suke shan mama, da dabbobi, to ba don wannan ba sai Allah ya zubo azaba ta mamaye al'ummar. Saboda haka shi yasa kake ganin wasu masu arziki, masu kuɗi da suke da hikima, za ka ga sun riƙe raunana, suna taimaka masu, suna agaza masu, suna kuma neman addu'o'insu. Akwai masu arziki da suke wannan, sai kaga arzikinsu ya zauna lafiya, yana ta daɗuwa. Yanzu akwai misalin da za mu ba da a cikin garin Katsina. Akwai wani bawan Allah, in kama suna, in kama suna ke. To akwai wani bawan Allah, wallahi yana nan a cikin birni yake, a cikin birni, a haɓan birni yake, ba shi da wani aiki sai ciyarwa, ba dare ba rana sai taimakawa. Inda kuka taso kun ji arzikin shi yana yin ƙasa, kullum sai dai gaba. Bala'o'i kuma Allah ya kare shi daga gare su. Akwai su suna nan. Akwai waɗanda suke kuma saboda sadakan da suke, Allah ya kare su daga dukkan bala'o'i. Ba sa makiya, ba sa ganin makayarsu a cewa sun faɗi, ana tunkuɗe masu wannan. So saboda haka da raunananmu ne, da raunanan cikinmu ne ake azurta wasu masu arziki, kuma arzikinsu yake ci gaba saboda.